على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, wanda a yau watan Jumadal Akhira yana da kwana 10 kenan ko 1447 Hijiriya, kuma yau muna 1 ga watan Disamba, watan 12, shine abin nan kanunul awwal kenan, shekara ta 2025 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan majalisi zama na 24 wanda muke karanta littafin Sahihul Bukhari. Muna Kitabut Tauhid, littafi na ƙarshe na 97. Muna babi na 24, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha anadira. Kuma mun kusan kaiwa ƙarshen babu. Hadisin da za mu karanta, za mu tashi hadisi na 7446, 7445 afwan. Kuma ya rage sauran hadisai uku a babu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الملك بن أعين وجامع بن أبي راشد عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتطع مال امرئ مسلم بيمين كاذبة لقي الله لاها وهو عليه غضبان. قال عبد الله: ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم مصداقه من كتاب الله جل ذكره: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله الآية. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa, wannan shine hadisi na 9 a babu. In san dama dogayen hadisai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama yana cewa wanda duk ya zalunci ɗan uwansa musulmi, ya cuce shi fulotinsa ko dukiyarsa, yawa wuri wani abu daga cikin dukiyarsa, amma an yi haka ne a gaban alkali ko a gaban mai rabon fada, sai da ya rantsuwa akan cewa wannan haƙƙin nasa ne. Alhali wannan rantsuwar da ya ƙarya ce, biyaminin kadhiba, ƙarya ce. Laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. To zai gamu da Allah ran alkiyama a lokacin Allah yana yayi fushi da shi. Qala Abdullah dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace wannan isnadin izuwa ga Abdullah bin Mas'ud a wannan maganar da zai ƙara faɗa har yanzu dai Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama shi ya jita daga wajensa, shi kuma Jami' ibn Abi Rashid da Abdul Malik ibn A'yun su suka ji a wajen Abu Wa'il. Wayannan malaman guda biyu, Jami' da kuma Abdul Malik, su kuma su suka ji daga Sufyan ibn Uyayna, shi kuma ya ji daga Humaydi, Bukhari ya rawaito daga wajensu. To sai ya ce thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misdaqahu min kitabillah. Wannan magana da manzo Allah sama ya faɗa, to manzo Allah sai ya faɗa ayar da ta gaskata wannan zancen daga littafin Allah, dan ya nuna wa mutane cewa hadisi yana fassara alqur'ani, da qur'ani da hadisi tare suke tafiya. Allah yana faɗa a cikin suratul Baqara, a cikin suratul Ali Imran: innal ladhina yashtaruna bi'ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan. Lallai waɗanda suke cefanar da alƙawarin Allah da rantsuwarsu, yashtaruna ay yata'awaduna, Min al-mu'awaza shine ka bayar ka karɓa. Suke shine cefanarwa. Ta kuma cefane, a cefanar da abu zai yi a siyar ko kuma a siyo. An gane ko? Zai yi a siyo. In ka ce na je na yo cefane, to ma'ana ka je ka siyo ka kawo gidanka, kai kuma ka ba da wani abu an karɓa. In kuma ka ce ai ya cefanar da abin da ya mallaka, to ya bayar kenan. An gane ko? Shi yasa kalmar ishtara tana zuwa min al-adad, tana zuwa da ma'anar ba'a, tana zuwa da ma'anar kuma ishtara a asalin ma'anarta. A Qur'ani duka an yi amfani da ita da waɗannan ma'anonin. An ce wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila, kar ku dinga cefanar da ayoyin Allah kuna ba da su ku karɓi kuɗi kaɗan. An gane ko? Wancan kuma abin nan, innal ladhina ishtaraw dalalata, sun je sun siyo bata. Kaga nan karɓowa suka yi suka kawo shi, bil huda suka ba da shiriya. Kaga batan suka siyo kenan. A ce ashe ita ishtara tana zuwa da ma'anar an siya, tana zuwa da ma'anar an siyar. Ya za kai ka gane me take nufi shine yanayin zancen. A zancen ne, tunda shi zance ana magana ne da hankali da ƙwaƙwalwa. Ita ƙwaƙwalwa ita ce take ganewa. Da an faɗa mata to takan haɗa hujjoji da dalilai da kuma abubuwan da yanayin yake tafa da su, sai ta gane me ake nufi. Ita ƙwaƙwalwa kenan. To innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim, wanda alƙawarin Allah sai su je su siyar da shi, wa aymanihim kuma suke siyar da ainihin rantsuwarsu, samanan qalilan, da tufa da wani tumuni ɗan kaɗan. Asali saman ana nufin abin da kake bayarwa don ka karɓi wani abu, ko kuma abin da ake baka domin ka ba da wani abu. Amma asali saman sai zanto fa'alun ne bi ma'ana muf'alun ay muthmanun. Innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan, wayanda suke siyar da ayoyin Allah wa aymanihim da kuma wato rantsuwarsu samanan qalilan, kuɗi ɗan kaɗan. Ai muthmanan, abin da za a kaddara shi da kuɗi, kamar da Allah ya ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Da kuma fa wal ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailun mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Da kuma innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara wa la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum 'adhabun alim. Da kuma innal ladhina yashtaruna bi'ahdi Allahi wa aymanihim, ita ce wannan ta cikin Ali Imrana. ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Da kuma ta can Ali Imran, wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba lama ataytu wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. Da kuma wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Sai ta Ma'ida, innal ladhina inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Da kuma ta can Cikin ma'ida, ya ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adalin minkum aw akharan min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu al-maut tahbisunahuma min ba'di as-salati fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan qalilan walau kana dha qurba wala naktumu shahadata Allahi inna idhan lamina al-athimin wa in uthira. Sai kuma ta can Tauba, ishtaru bi ayati Allahi thamanan qalilan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malu la yarqubuna. Sai kuma ta ƙarshe ita ce ta Nahali, wala tashtaru bi ahdi Allahi thamanan qalila innama 'inda Allahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kumsa wannan su ne zaka ji inda Allah madaukakin sarki yake amfani, yake magana thamanan qalila. To nan innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila, ko kuma innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, wa inda yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, wa inda suke siyar da alƙawarin Allah subhanahu wata'ala da rantsuwarsu thamanan qalila. Ay yastabdiluna بعهد الله ووصيته التي أوصى بها في الكتب التي أنزلها على أنبيائه عوضا وبدلا خسيسا من عرض الدنيا وحطامها أولئك لا نصيب لهم من الثواب في الآخرة. وأن باس da wani rabo na lada a lahira a wajen Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke fassara wannan hadisi, yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke fassara wannan ayar da shi. To kaga nan mutum ya yi amfani da rantsuwarsa akan wani abu da bai taka kara ya karya ba na abin da zai samu na rayuwar duniya, wanda kuma abin da zai samu na rayuwar duniya ba wani abu ba zai ishe shi ba, shi kansa ita kanta duniyar ma nawa take gaba ɗaya, ballantana ko mutum ya zo ya siyar da alkawarin Allah da kuma rantsuwa da rantsuwarsa. To wanda ya cuci wani kenan abin da za a yi masa. To a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi wannan hadisi, sai Imam al-Bukhari ya gano a cikin wannan hadisin akwai maganar wala yukallimuhumullah. Kaga yukallimuhum magana ta gaba da gaba, yana ganin su suna ganin sa. Wannan ya nuna kenan ashe a ranar lahira, a ran alkiyama za a ga Allah. Tunda Allah ba zai musu magana ba, kaga ba za su ga Allah ba su kenan. Dama Allah ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Daga cikin dalilan cewa za a sha makance su ga barin Ubangiji, ganin Ubangiji, shine ba za ma a yi magana da su. Isnadin wannan hadisi kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo, qala haddathana al-Humaydi, shine Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair ibn Isa Abubakar al-Humaydi al-Makki, shine farkon wanda Bukhari ya rawaito hadisin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu bada'il wahyi, babun kaifa ba da al-wahyi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathana al-Humaydi, haddathana Abubakar Abdullah ibn Zubair al-Humaydi, shine farkon mutumin da aka fara ambata a isnadin Bukhari. An gane ko? Ya rasu shekara ta 219, siƙa ne min rijalil jama'a. Allah ya ji kansa da rahama. Hafizun faqih, ban malami. To in dai kaji Humaidi ya ce haddasana Sufyan, to Ibn Uyayna. Ku riƙe wannan fa'ida. Kun san Bukhari bai cika faɗar nisba nasaba ta Sufyan ba, kai zaka gane Sauri ne ko Ibn Uyayna. Kuma dukansu sukan zo a ɗabaka ta malaman Bukhari. Mana da Ibn Uyayna da kuma As-Sauri dukansu Bukhari bai game da su ba, duk yana yin ruwaya ta hanyar su ne a tariqul wasita. Amma kaga Sauri ai ya girmi Ibn Uyayna, sai da Sauri ya rasu da kusan shekara 30 da wani abu, da 36 sannan Ibn Uyayna ya rasu. An gane? To amma sun haɗa malamai, sai dai Sauri gaba, dan Sauri gaba yake da Malik.
Ibn Uyayna kuma bayan Malik yake kaɗan. To amma duka malaman Bukhari, kusan tsiran Bukhari da Malik malami ɗaya ne. Almajiran Malik Buhari ya yi karatu a wajensu. To Ibn Uyayna ya koyar da Malik ya koyar da sa'annin Ibn Uyayna, amma bai koyar da sa'annin Sauri ba. Ma'ana in zaka samu sai dai ruwayatu al-asaghir an al-akabir, amma duk sa'annin Sauri, ɗan ɗabakar Sauri, ko dai abokan Malik a karatu ko kuma yayyansa. To da haka wani lokacin ɗabakar su Bukhari takan buƙaci mutum biyu kafin ta je kan Sauri, wataran kuma tana buƙatar mutum ɗaya tak kafin ta je kan Sauri. Tsakanin Bukhari kuma da Ibn Uyayna mutum ɗaya ne. To duk ran da aka yi sa'a tsakanin Bukhari da Sauri mutum ɗaya, tsakanin Bukhari da Ibn Uyayna mutum ɗaya, kuma kawai sai aka ce maka qala haddathana Sufyan, in ba ka ƙware a harka hadisi ba sai ka kasa gane wanne ne daga ciki. Shi yasa mu idan muka zo mu almajiran hadisi mukan gaya maka dan ka tantance, saboda shi kansa isnadin addini ne, domin da shi Allah ya bawa malamai dama, shine ya zama takobin da suka zare suka hana mabarnata shigowa su yi barna a cikin addini. Domin sai ka isnadi, shi kuma isnadi ba a ƙarya a cikinsa, kana yi sai a gane ƙaraicinka yanzu yanzu ne. Sammu lana rijalakum, gaya mana a wajen suwa kuka ji, sai ka ce haddasa wani, ce wannan ba za a karɓa hadisinsa ba saboda kaza, wannan kaza, wannan kaza. An gane? Qala haddathana Sufyan, shine Ibnu Uyayna, qala haddathana Abdul Malik ibn A'yun, Abdul Malik ibn A'yun al-Kufi, shine maula Bani Shayban, daka ash-Shaybani ne bil wala, saduqun ne lakinnahu shi'iyyun, saduqun ne amma ana tuhumarsa da shi'anci, abinda malamai suka faɗa kenan. Mun kamar ma wannan isnadin mun faɗe shi a wancan lokacin. Wa Jami'u ibn Abi Rashid, da kuma Jami' ibn Abi Rashid. To shi yasa saboda shi wannan dan shi'a ne, akwai hadari, duk da cewa idan aka gane cewa mutum yana da shi'anci a tare da shi, shi'ancin da galibi shi ne fifita Sayyidina Aliyu akan Sayyidina Usman. Yawanci in ka ji an cewa na shi'iyun, to iya abin da yake. To shi ma wannan din ya saba wa hanyar da qatibatan sahabban Annabi sallallahu alaihi suke kai. Shine sun saba da cewa Abubakar ne sai Umar sai Usman sai Aliyu, abinda aka saba da shi kenan. To galibi wanda kaga yana fifita Usman Aliyu akan Usman, to wannan ba nan ce matsalar ba, akwai wasu abubuwa ne da sai da suka kafu a zuciyarsa sannan yayi wannan din. Mai yiwa ko akwai kin wasu daga cikin sahabbai a zuciyarsa, ko watakila ya tasirantu da wannan abu da ya faru na kaddara ta rikicin siyasa da ya faru, watakila ma ko yana zagin Muawiya ko yana wani abu. To wannan sauka ne daga tariqul mu'minin, sune sahabbai. An gane? To sai a yi wa mutum lamba. To irin wa'annan yawanci santsi yana iban su idan aka zo batun maganganun da suke mara wa aƙidar su baya, suna yin azarbaɓi har sukan ma huce makaɗi da rawa. To gudun kar su shigar da san ransu a cikin hadisin manzo sama, sai a dinga sha musu jallayi, a faɗi halin su dan kai taka tsantsan. To in ka ga ruwayarsu a cikin sahihaini, to ba za ka taɓa ganin abin yana da alaƙa da aƙidarsu ba. Za ga wani abu ne da duk musulmai sun yarda da shi, ko kuma abu ne da kwata-kwata ba shi da alaƙa da aƙidarsu, da haka maganar san rai ba zai shiga ciki ba. Abu na biyu kuma, ba a cika sakewa da su su kaɗai ba, ma'ana ba kafa hujja ake da su ba, a'a ƙarfafa hujja ake da su. Shi yasa Bukhari tunda ya san Abdul Malik ibn A'yun shi'iyyun ne kuma saduqun, yana da matsalolin nan guda biyu, sai ya raba shi da Jami' ibn Rashid. Shi kuma Jami' ibn Rashid thiqatun ne fadil. Lanka hadisin a cikin tabakar almajiran Abu Wa'il yana da Jami', yana da Abdul Malik. Idan Abdul Malik ya faɗi, Jami' ba zai faɗi ba.
Da haka sai kaga ya kenan zakarahu al-Bukhari maqrunan bi ghairihi. Bukhari ya kashi amma sai da ya hada masa da wanda zai taimake shi. Shi kadai ba zai iya sha a cikin Sahih al-Bukhari. Kaka ce mutu ya Bukhari an ce sai rawa sai siqat. Eh, yakan kawo riwaya istishhadan, yakan kawo riwaya kuma ihtijajan, dan ya kafa hujja ko dan ya ƙarfafi zance. Wa Jami' ibn Abi Rashid an Abi Wa'il. Abu Wa'il kuma shine Shaqiq ibn Salamata al-Asadi al-Kufi, Allah ya ji kansa da rahama. Abu Wa'il ya rasu shekara ta 82. Siqatun ne mukhadram, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamanin manzon Allah, amma bai yi imani ba sai daga baya. An Abdullah shine Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Sufyan an Umar wa an Abi Salih an Amru an Abi Salih an Amr an Abi Salih. Wannan nuskar sai suka yi wawun din tayi can, amma an Amru ne an Abi Salih. An Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallama thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilayhim rajulun halafa ala sil'atin laqad utiya biha akthara mimma utiya wa huwa kadhibun wa rajulun halafa ala yaminin kadhibatin ba'da al-'asri liyaqtati'a biha mal imri'in muslimin wa rajulun منع فضل ماء فيقول الله يوم القيامة اليوم أمنعك فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba ran alkiyama, ma'ana ba su kalla, ba za su ga Allah ba gani na rahama, kuma Allah ba zai kalle su ba. Kaga shi ma dai akwai hujja akan cewa mu'minai za su ga Allah ran alkiyama. Wannan kuma raddi ne akan jahamiya da su sun kora ganin Allah har ranar alkiyama, wa mu'tazila su ma haka. To wala yanzuru ilaihim. Na suwaye mutum uku nan? Rajulun halafa ala sil'atin, mutumin da izo ya ɗauki abin siyarwarsa ya rantse cewa utiya biha akthara mimma utiya, cewa wallahi nan kaza aka bani na ki sallamarwa, wai yana so ko dai ka ba da kazan da ya ki sallamarwa ko ka ƙara. Mota ce zai siyar maka, kira Corolla shekara ta 2013, 2013, kuma ya taɓa an hauta, amma tana da tsafta, tana da kyan inji, tana da kyan giya da komai, maga launinta da sauransu. Sai ka zo sai kuka ciniki, sai ka ce za ka ba da miliyan 10, sai ce wallahi an bin miliyan 12 ma ban karɓa, na ƙi sallama. To ba laifi ba ne in an taɓa ba shi miliyan 12 ya ƙi sallamawa, inda gaske ne. Duk da dai wanda in kai babban mutum ne ba guntu ba ne kai, kawai ka ce a'a ban sallama ba, ka ƙara. Amma an yi maka rahusa, an maka rangwame ɗin, ka iya cewa an ma bani miliyan 12 ban karɓa. Kai an maka ma rahusa akan ka iya rantsewar inda gaske kake. Amma fa ka sani mutane na gari, manyan mutane ba sa rantsuwa a irin wannan abu. Kawai sai shikenan ai cinikin an daidai, ai ba dole ba ne sai ka siya ko sai an siyar maka. Hanyoyin Allah masu yawa, wataƙila in ya tafi wani ya zo. To inda yake laifi haramun kaɗan shine ka rantse kuma ƙarya kake. Akwai wanda zai ce wallahi an ban kaza ma naki, to wa huwa kadhib. Gashi nan hadisi ya ce to wannan mutumin zai zo gaban Allah, Allah ba zai saurare shi saboda Allah ya yi fushi da shi. Wa rajulun halafa ala yaminin kadhibatin ba'da al-'asr, da mutumin da bayan la'asar aka zo da shi gaban shaidu ko gaban alkali yayi rantsuwa. Me yasa aka ce ba'da al-'asr? Saboda muhimmancin lokacin sallar la'asar, da za a yi rantsuwa sai an tar wannan lokacin. To wannan ba'da al-'asr kharaja makhraj al-ghalib, wan nass idha kharaja makhraj al-ghalib lam yu'tabar mafhumu. Koda bayan magariba yayin wannan rantsuwa, koda bayan isha, me isa? Saboda an saba a larabci ana yin haka. An gane? To liyaqtati'a biha mal imri'in muslimin, kawai dan dai ici zalin dukiyar wani, a zo gaban alkali a yi rantsuwa. Kun san ana yi, muna gani. Abin takaici ma, abin da zai baka Tausayi da tsoro. Sai in hukuma tana ƙarar wani akan wani laifi, crime, musamman tun da yake ita hukuma takan turo masu tsayawa a case ɗinta ne, ba wai wane dole ba, a'a, office wa office take turowa. Ta yi ya zama wanda aka turo bara shi za a turo bana, ta yi ma wani ya tafi, wani ya gaji case ɗin. Idan aka zo za a haɗa shaida, wallahi al'azimi akwai shaidun da duniya ta yadda cewa shaida ce, ya suke kiranta? Eh, tana da legal sunan da ake gaya mata, isa perjury. Perjury suke ce mata, per sai jury aje zur, muna ta shaidar zur ce. Kwanan nan aka yi case ɗin Malam Nazifi, aka zo da shaida wai ya rufe fuskarsa, ya yi masking ɗin fuskarsa. Wani ƙarshe dole sai da alƙalin ya yi amfani da damar da yake da ita wajen ɗage ƙarar saboda duba da yanayin yiwuwar shaidar mai shaida ta hanyar masking ɗin fuskarsa da sauransu. Saboda ka akan samu mutanen da suke zuwa su yi shaida akan abin da sani ba kuma wai a Najeriya kaɗai ake yi ba wannan abin, ammad bihil balwa. Ƙirƙiri a Saudi Arabia a hajjin 2011 aka kama wani yaro ɗan Kano, na shafa da labari. Kawai an neme shi an rasa dai, daga ƙarshe muka gano cewa yana tsare a wurin 'yan sanda. Aka je wajen 'yan sanda aka ce su ba da bayani a kansa, kankace mai wannan an riga an je kotu an yi waye. Ƙarshe wai aka ce wani ya sato, ina wanda ya sato kuɗin, wai an sallame shi, an biya shi kuɗinsa, an ba shi ya tafi. Yanzu da haka public prosecution ne ke ƙararsa, almudda'i al'am, hukuma ce take ƙararsa akan yayi sata. Da aka yanke masa hukuncin yanke hannu, muka je muka ni na je na karɓo appeal ɗin, na tafi Court of Appeal, na je na sajjala ƙara akan ɗaukaka ƙara. A shari'a farko aka ce to a gaban wa aka yi abin? Da su public prosecution suka tashi kawo shaidar su, sai suka ce ai yaron ma ya yi itirafi, tunda kaga an public prosecution ai ko kuma police ai suna yin suing a criminal case. To sai aka ce ai ya yi confessing a ofishin 'yan sanda. Kaga su 'yan sanda za su kawo abu da ake kira first information report ko receipt, FIR. To a FIR din sai gashi an rubuta cewa yaron an gaya mai yayi sata kuma ya ci, shi kuma bai ma san meye ba. Abinda ma aka yi aka gane shine yana tsare ne a wajen 'yan sanda a trial kafin a je kotu, an sa shi a inda ake tsara mutane. To shine wani ɗan Indonesia ya zo da case ɗinsa na alhazansu, tunda wani lokacin aka kama Alhaji saboda shi bai san doka ba, wani ya aje passport ɗinsa, ya aje komai ɗinsa, ya cire kayansa, kuma ya taho tsingiraginsa, kuma ya je inda ba a zaton a ga Alhaji an kama shi, ko wani sun yi faɗa, ko wani yayi an zo an aje shi kafin a zo a nuna. To shi ya je case ɗin alhazansu, sai wani jami'in tsaro yake ce masa, da Allah kalli wannan yaron ɗan Najeriya, ya kai ya shekara 50 ko nawa. Sai ya kalle shi, yaro ɗan ƙarami, under age, a lokacin he was 17, he was minor. Sai ce ya sai ce amma tun da ya zo baya magana da Larabci, mu kuma mu iya Turanci ba, kana jin Turanci? Ya ce yi magana da shi. Sai tambaye ya ce shi ka kai shekara 30? Cewa shekararsa 17. Sai ya ce amma ya aka kace musu 20? Ya ce wai me nayi ne? Yake tambaya ɗan Indonesia, "What have I done?" Sai ya ce a'a, kana nan amma baka san me kai ba. Sai ce shi kawai yana cikin dawafi wani ya kira shi, ya bi shi, aka shigar da shi wani office, daga aka ɗauke shi nan har aka zo da shi nan aka tsare shi. Sai ya tambayi ɗan sandan ya ce me yayi? Sai ɗan sandan ya ce to an ce sariqun mu'tarif, barawo ne kuma shi ma ya yarda. Sai ya ce masa sata? Ya ce sata, to ni kuɗin wa na sata? Shi bai san ta kan abu. To ƙarshe shi ɗan Indonesian shi ne ya samu Dr. Nura namu, yayanmu ne a Madina a lokacin. Ya ce masa akwai wani ɗan Najeriya fa, ya kamata ku je ku gan shi. To mu ko ba jami'an hukuma a Najeriya, mu almajirai ne da muke da ƙungiyar taimakawa alhazai da shiga cikin al'amuransu, Gatan Alhazai. To shikenan Gatan Alhazai ta fara bibiya.
Aka je aka gano shi, muka yi wa hukumar alhazai ta Kano magana, muka yi wa hukumar alhazai, aka ce sai abin sai an yi wa na, muka yi wa NAHCON, aka ce sai an wa hukumar alhazai ta Kano. Garin dai a rubuta takarda wa suka tantu na san faddara a tunfiya, wannan yana wannan ne zai rubuta, har dai ta kai dai har abu da ya kai kotu. To da aka zo da mai shaida, aka ce ai mai shaida a gaban wani Idris Hausawi ne, yana cikin masu tarjama a harami, shine ya tafinta aka rubuta. Allah ya saka ma Nura da alheri, ya bibiya sai da aka samu lambar, aka tambaya, aka ce musu da Allah masu tarjama na haram a wancan lokacin akwai wani Idris? Suka ce eh akwai shi ba da wani Bahaushe, asalin Bahaushe ne amma dan ƙasa ne ko mazauni ne. Aka nemo lambar sa aka kira shi. Dan kai daɗe na gajiya al'amura. Da Allah kaji kaji kaji, ce kai ni fa wallahi ban sani ba, kawai an kawo min ne an ce in sa hannu. Yace shi gaskiya ba a gaban sa aka ba, ba ma shi ya tarjama ba, kawai an yi rubutu ne tunda aikin sa ne tarjama, ya zo duty aka ce masa akwai file zai sa hannu, ya sa hannu. Kaga ba bai sani ba ko? Muka kwantar da hankalinmu, muka je aka haɗa mu da mutane a embassy, an zo ranar shari'a. Muna ta murna cewa an aka zo da Idris ranar da zai zo shaida an zo da shi. Wallahi da aka zo da shi sai ya ce eh a gabansa aka. Ko ga abin da mu ya ce mana, ya yadda cewa a gabansa aka yi, kawai saboda a bashi albashi. Ba wai a Najeriya kaɗai ake haka, wani abin ya gama duniya, wanda duk Allah ya sa bai faɗa cikin wannan yanayin ba sai ya gode wa Allah. Man ufiya falyahmadillah. To wanda ya rantsuwa da ƙarya, rantsuwar ƙarya shaidar zir dan ya ci dukiyar musulmi. Wa rajulun mana'a fadla ma'in, da mutumin da ga ruwa yana da ruwa, ba sha zai ba, ba alwala zai ba, ba wanka zai ba, ya aje shi ne saboda gaba. Sai ga wani ya zo a sukwane yana neman ruwan sha ko yana neman ruwan da zai yi alwala ko tsarki, kai kuma ka ce ba za ka bashi wannan ruwan ba. Zai iya shiga matsala in baka bashi ba. Ce ai sam duk matsalar da zai shiga ya shiga. Wannan ba ƙaramin haram ba ne, ruwan ai ba naka ba ne, na Allah ne. Rijiyar Allah ne, kai ka haka, amma Allah ne ya fito da ruwan. Nawa ka ba Allah a ciki? To wanda ya hana wannan ruwan, fa yaqulu Allahu yawmal qiyamati, sai Allah ya ce ranar alqiyama, al yawma amna'uka fadli, yau ni ma zan hana ka falalata. Me yasa? Saboda kai ma kama mana'ata fadla ma lam ta'mal yadaka, tunda kai ma ga ragowar ruwan da ba da hannunka ka fito da ruwan ba, ko kai ka haƙa ba kai ka matso ruwan ya fito ba, to ni ma zan hana ka fallata. Wannan a ciki akwai darussa da yawa. Daga ciki, ita duniya da lahira duk sun ginu ne akan kayi ai maka. In ba kai ba, in kai ma aka ƙi maka, kakkace da ni. Kuma Allah yana tafiyar da mu akan wannan tsarin bisa falalarsa da adalcinsa. In ka hana bayansa to shi ma zai hana ka, amma in ka ba bayansa ka taimaka musu, kai ma zai taimake ka. Shi yasa manzo Allah subhanahu ke cewa irhamu man fis sama'i man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa mutanen ƙasa, Allah da yake sama sai ya tausaya muku. Allah ka tausaya mana. Wannan hadisin isnadin sa Abdullahi ibn Muhammad, shine Abdullahi ibn Muhammad ibn Ja'far al-Bukhari, Abu Ja'far al-Musnadi, Allah ya ji kansa da rahama. A matsayinsa a wajen malaman hadisi fiqa ne, kamar da Ibn Hajar ya ce ya rasu shekara ta 229. Qala haddathana Sufyan, shine wa Ibn Uyayna. Inda kaga Sufyan a tabaka ta farko daga malaman Bukhari yawanci Ibn Uyayna ne ko 198. An Amr, to Amr shine Amr ibn Dinar al-Makki, Abu Muhammad al-Athram al-Jumahi, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu 126, thiqatun thabt. An Abi Salih, shine Abu Salih Zakwan As-Samman Az-Zayyat Al-Madani, Maula Juwairiyah bint al-Ahmas Al-Ghatafani, baban Suhail ibn Abi Salih da Salih ibn Abi Salih da Abdullahi ibn Abi Salih. Ya rasu shekara ta 101, kuma fiqatun nithabt min rijali as-sitta.
Almajiran Abu Huraira ne, daga Abu Huraira ta Allah ya kara da a gare shi, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ala ar-rajih, wallahu a'lam. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن محمد بن أبي بكر عن أبي بكرة عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس ذا الحجة؟ قلنا بلى. قال: أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس البلدة؟ قلنا بلى. قال: فأي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال: فإن دماءكم وأموالكم. قال محمد: أحسبه. قال: وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، فلا ترجعوا بعدي ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا ليبلغ الشاهد الغائب، فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوعى له من بعض من سمعه. Wannan hadisin sanannen hadisi ne, shahararren hadisi ne. Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaice shi a gurare da yawa a cikin Sahihul Bukhari, sun kusa 10. Ya rawaice shi a cikin Kitabul Ilm, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama rubba muballighin aw amin sami'in, da kuma babu liyubligha al-ilma ash-shahidu al-ghaiba, ko liyuballigha al-ilma ash-shahidu al-ghaiba, da kuma Kitabul Hajj, babul khutbati ayyama Mina, da kuma Kitabu Bada'il Khalqi, babu ma jaa fi sab'i ardin, da kuma Kitabul Maghazi, babu hajjatu alwada, da kuma Kitabut Tafsir, suratu Bara'a, babu qaulihi ta'ala inna iddatash shuhur, da kuma Kitabul Adahi, babu man qala al-adha yawmun nahar, da kuma Kitabud Diyat, babu qaulillahi ta'ala wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a, da kuma Kitabul Fitan, babu qaulullah qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam la tarji'u ba'di kuffara. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin nan a wayannan gurara. Wa rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ad-Darimi wa rawahu Ahmad. Sai zanto Imam Tirmidhi ne kawai bai rawaici hadisin. Abinda hadisi yake cewa a taƙaice, a ranar hajjin ban kwana ne, ran da manzo Allah sama ya musu huɗuba. A cikin huɗubar tasa manzo Allah an rawaito huɗubar a wurare daban-daban da kuma lafuzza daban-daban, amma daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa az-zamanu istadara ko qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, ko yawma khalaqa Allahu as-samawati. A zamani yanzu ya sake dawowa kamar yadda ya saba. Ma'ana Allah ne ke juya zamani, in ya tafi zai sake dawowa. Mun yi bana, to ana nan mai rabon ganin baɗi-baɗi za ta sake dawowa irin ranar bana a irin watan bana. Ma'ana ba wai duk shekara sababbin watanni ake yi ba, watannin nan ne dai da aka sani. To az-zamanu qad istadara, ya sake zagayowa. Al-istidara shine kewayawa. Ka hay'atihi, kamar yadda ya saba, yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai, an kammala halittar kakaf ranar Juma'a. To a ranar aka halicci Annabi Adam. Khalaqal arda fi yawmayn, ko baraka fiha, ja'ala fiha rawasiya min fawqiha Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwatiha, gaba ɗaya fi arba'ati ayyamin. Ba saura kwana uku ba. Sannan kuma a ciki sai zo ya halicci Annabi Adam. Wanda akwai hadisin da ya zo da tafasil, duk da cewa yana da rauni, cewa ranar Laraba ga abin da Allah ya halitta, a ranar yau Lahadi ga abin da Allah ya halitta, har zuwa ranar Asabar. To da Allah ya saki ƙudurarsa ta kasancewar duniya, to tun daga lokacin aka fara Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Sai dai ku kira su da duk sunan da za ku kira su. Kamar su Turawa sai suka yi amfani da tsohuwar al'adarsu da addininsu na cewa ranar bautar rana ita ce ran Lahadi, ranar bautar wata shine ranar Litinin. Wannan Sunday ko su kuma da Faransanci a ce Lundi, lundi shine Luna Day. Ranar Litinin kuma a ce mata Monday ta wata ke ko? Shi kuma da Faransanci a suke cewa eh yaya lundi ita ce Lahadi ko? Mundi din shi ma suke cewa ko? Ranar Talata kuma ita ma tuesday din yana da ma'anarsa ta gunki, shine dai kuma sai a ce mercredi ko? Sai wace ce daga Tuesday? To shi ma wodin din shi ma gunki ne ai. Shi kuma sai su ce masa jeudi, shi ma dai dai in ka fassara da abu ɗaya ne ko? Mercredi, jeudi ko? Haka ne? To sai a tafi Alhamis, shi ma duk kowanne in ka ɗauke day ɗin ka ɗauke shi, za ka duba kai Google za ga tarihinsa. Hajjar ta Juma'a, Friday, shi ma haka. Shi ne ya ce menene ya ce samedi ita ce Asabar ko? Eh? A ita ce Juma'a. Asabar ita ce samedi ko? Dimanche fa? Lahadi ce ko? Yawwa, dimanche ita ce Lahadi. To haka dai in na yi kuskure a lissafin, wanda ni ma da yawa a cikin 'yan Najeriya ba su iya lissafi da Faransa. Eh, yasa da ke cewa masu wa'azi ku dinga bi a hankali. Kun ga yanzu mutanen Nijar su ne suka fi yin Hausa. Ko? Mutanen kamar ma suna sauraron mu, amma yawanci wa'azuzzukan kamar ba su cika tsallakowa nan ba. Amma wa'azuzzukan Nijar suna tsallakowa nan, muna fa'idantuwa da yawa. Da ba dan malaman suna tausaya mana ba, da yanzu kawai su ce maka 2005 ba za ka gane me ake nufi. 2005 ai English ne ko? To su su gaya maka shi da Faransanci. Ko? 2025. Haka ne ko? 2025. Ka ce to me ake nufi ko kenan? Allah ya ka gaza ganewa. To yadda ka ce 2005 shi ma 2025 kai. Ya na ce mu dinga faɗan komai da Hausa don a dinga gane. Wani sai ka ji kawai malami ya ce ka exactly, shi a zatansa kowa ma zai gane. Su inda za su faɗa maka tasu exactly ɗin zai ga kuma baka gane ta ba. Ta ko da me aka kira ta dai, Allah ya yi ta kuma Allah ya san yadda ya ta. Sannan sai manzon Allah a nan ya faɗa. Nan dai ba mu da lokaci, wannan hadisin shi kadai za a iya darasi a shiga ɓangarorin ilimin muka da yawa a kansa. Sai manzo Allah subhanahu ke cewa as-sanatu 12 shaharan. Wata shekara wata 12 ne da ita, shikenan ya zama fixed. Shi yasa da a lissafin arna tun lokacin Siryaniyawa su a shekara wata 10 ake yi. Shekara wata 10 ake yi. Don haka sai daga baya ne aka ce to ya kamata a ƙara watan Yanus, shine Kanunu Sani, da kuma watan Fabrair shine Huzairan sunansa ko? Fabrair shine shi Yanus an kira shi ne saboda bayan lokacin Girgori kenan, kafin lokacin Girgorin da shine ake kiransa da sunayen Siryaniyawa.
Amma da guda 12 ne, ana farawa ne daga March, shine na farko, sai April, sai May, sai June, July, a haka har a zo kan Disamba. Kuma shi March sunan gunki ne, April sunan gunki ne, May ita ma gunki ce mace, Maya, ilaha Maya. To sai June shi kuma al'ada ce ta bikin matasa da kuma sanya musu albarka. Juniors shine ma yanzu ake cewa junior da English. To shi kuma July da August sunan mutane ne, an taɓa yin su, Caesar Julius da Saint Augustus, su kuma sai aka sa musu sunaye. To daga nan gumakan sun ƙare da mutane. To sai kuma aka koma lissafi. Tunda ka kana da May, April, March, April, May, June, July, August, wata nawa kenan? Shida ko? So yanzu wata na bakwai sai aka sa mai lamba. Sept ba bakwai ba kenan? Septagon. Ko ba bakwai ba? To da shine wata na bakwai, September. Oct nawa kenan? Takwas ko? Octagon. Sai aka ce to shine wata na takwas. Wata na tara shine me? Nov. Shi ma ba tara ba kenan? Sai kuma watan da za a ce mai zero a cikin decimal, ba shine zero ba, deka, shine December, shine wata na 10. Daga baya suka ƙara January da February. Da shi November sunansa Tashrinul Awwal. A sunan abin nan, October sunansa Tashrinul Awwal, November shine Tashrinul Sani, December shine Kanunul Awwal, to January sai masa Kanunul Sani. Haka suke. Shi kuma September shine Ailul, August kuma shine Ab. Wannan su ne tsofaffin daɗaɗɗun sunayen da ake da su. Ko kaga daga baya suka yi aligning, aka seta suka zama 12. Mu kuma dama tuntuni Allah ya gaya mana Qur'ani, inna iddatash shuhuri inda Allahi na 10 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Shi yasa dan tatsi ne sai ka ce masa to gaya min ina arba'atu, farko dai tukunna ka gaya min sunayen watannin. Qur'ani dai ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Me littafin Allah? To a duba Qur'ani ka gaya min ina aka faɗi sunayen watanni. Akwai su? Babu su. To shi yasa ma wasu malamai suka ce kitabillahi nan shine alkitab, alquran was sunna, tunda dukkan su ana karanta su. Kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa ya faɗa a cikin suratul Ahzab, ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min madha? Min ayatin lahi. Ayoyin Allah ana karanta su a cikin ɗakunan mata a sama, wal hikima, da kuma hikima ita ce sunna. Ashe kenan kitabullahi zai iya kunsa Qur'ani da kuma ma'anarsa. Shi yasa manzo Allah subhanahu a nan yake cewa to ita shekara wata 12 ne. Qur'ani ba haka ya ce ba? Sai ya ce minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyatun. Wa'annan arba'atun hurum din, hurumun jam'i ne na wato abin da yake haramun. An gane ko? Kamar sufurun shine jam'i na wato musafir, sufur, fu'ul. To shi ma wannan muharramun, abin da yake haramtacce ko haramun, bi ma'ana Muharram, jam'insa shine hurum. Allah ya ba su alfarma ta musamman. To watannin nan guda huɗu ne, uku a jere suke. Salasatun mutawaliyat. Me yasa aka ce salasatun? Ai salasatu ashhurin, saboda shaharun namiji ne, wal adadu yukhalifu al ma'dud. Ba ce salatu ya kace salasatu, saboda shahar ne jam'in sa ashhur, ya ce salasatun mutawaliyatun. Suwaye? Zulqa'ada, watan da a lokacin duk ake dawowa gida a zauna saboda shirin hajji, shi yasa ake kiransa zulqa'ada. Wa zulhijja, saboda ana yin hajji a cikin sa.
Wal Muharram, da kuma watan al-Muharram wanda tun a jahiliya dama yana da kimarsa da darajarsa. Sai manzo Allah, to kaga wannan guda uku ne a jere ko? Ko ba a jere suke ba? Zulqa'ida, Zulhijja, ko ana cewa Zulqa'ada, ana cewa Zulhajj, duk ana faɗa. Sai kuma al-Muharram, shi yana da alif da lam, mu'arraf ne al-Muharram. Sai ce wa Rajabu Mudar, da kuma wannan watan Rajab, watan da ake girmama shi, wanda ma saboda tsabagen Mudar, kabilan Mudar su ne Quraishu, su watan ma ya zama tamkan nasu ma, saboda su ba sa yaƙi a cikinsa, suna girmama shi. Duk abin da zai fara ce to a bar shi sai Mudar, sai watan sai Rajab. Sai aka ce da Rajab ɗin nan dai da kuka sani na mutanen mu Mudar, wanda su suna yawan amfani da shi. A wata ruwaya ma allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yana tsakanin watan Sha'ban da ake watsuwa a tafi cirani da watan Jumada, watan sanyi kenan. Kaga ai Rajab, daga Rajab, daga Jumada Thaniya ko Jumada al-Akhira sai me? Sai Rajab, sai kuma Sha'ban. To kaga shi Rajab yana tsakanin Jumada da Sha'ban. Sai manzo Allah sama yake cewa ayu shaharin hadha, to wani wata ne wannan? Suka ce Allah da manzansa ne suka sani. Suka yi, sai manzo Allah ya shiru. Sai suka ce to wallahi har mun zaci ko manzo Allah zai sa masa wani suna. Abinda isa ba su yi azarbaɓi ba, kar su je za a zo musu da wata fa'ida kuma su ce sun sani shikenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wannan watan shine watan Zul, alaysa Zulhijja, ba shine watan Zulhijja ba, tunda ai a hajji ne ko? Qulna bala, muka ce ya Rasulullah haka ne. Ayu baladin haza, wannan wani gari ne? Ce muka yi shiru, muka ce Allah da manzansa ne ya sani. Sai manzo Allah sama ya yi shiru, har muka zaci ko zai kira maka da wani suna ne. Sai manzo Allah ya ce alaysal baldata, alaysal balda, ba dai shine garin Makka ba, birni albalda, birnin Makka, tunda yana ɗaya daga cikin sunayen ta. Qulna bala, muka ce a shine mana ya Rasulullah. Qala, sai ce fa ayyu yawmin hadha, to wace rana ce wannan? Da an yi wannan rana Arfa ne. Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Fasakata hatta dhanana annahu sayusammi bi ghairi ismi, har muka zaci ko dai an canja sunan ranar. Sai manzo Allah ce alaysa yawman nahar, ba yau ne ranar yanka ba? To ashe manzo Allah yayi wannan huduban ne bayan ya baro Arfa, ya tsaya a Mina kafin ya tafi dawaful ifada. An gane? Anan ya tsaya, ashe ya halatta a tsaya a yau mutane wa'azi kenan a ranar. To sai to duk ya gaya musu, kun ga Makka haramun ne a yaƙi a cikinsa, a cikinta. Zulhijja haramun ne a yaƙi a ciki. Wannan ballantana kuma a ce ranar yanka. Sai manzo Allah sama ke cewa to fa inna dima'akum wa amwalakum, to jininku, inna dima'akum, jinananku, kakka kuskura ka je ka ji wa wani rauni, ballantana kuma ka ce zaka kashe shi. Fa inna dima'akum, jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, haramun ko alaikum haramun. To a nan a cikin isnadin kaga ai akwai haddasana Ayyub shine as-Sakhtiyani an Muhammad shine Ibn Sirin ko an Abi Bakar ta to yake cewa qala Muhammad, shi Muhammad ibn Sirin, wa asibuhu qala, ya ce wa ahsibuhu qala, ina zatan Manzala sallama a cikin riwayar da Abubakar ta igaya mun cewa wa a'radakum, ba abu biyu ya faɗa ba, abu uku, dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Dan haka bai halatta ka je ka ɗau dukiyar wani ka ci ba, ko kai masa wayo ka ci dukiyarsa, ko haka kawai ya ce da Allah ina so ka je ka siyo min abu kaza, sai ka karɓa, sai ka nemo ragi, sai kuma ka riƙe kuɗin. Wannan ragin ai shi aka yi wa ragi. In dai ba me abin ne ice to wane abin nan kaza ake siyarwa, amma kai saboda kai na san zaka nemo, zaka samu wani abu, abu kazan na ban maka. Wannan kaga sai ka gaya masa to na bayar amma ya ce min ya ban min kaza. Amma dama kila ya nemo ka ne dan ka samu masa ragi ai. Wataƙila ko ya biya ka, ko kuma dama malaminka ne ko mahaifinka ne ko ɗan uwanka ne, dama yana da wannan haƙƙin na kyautatawa a kanka. Wannan haramun ne.
An gane? Haka kawai wani sai zo ici zalun wani, wai kuma zai ce amma dai ai ba komai ko? A'a. To in dai maganar dukiya ce, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Wannan yan tatsi ne. To ya ce wannan hadisin ba yana ƙarfafa wa'annan ayoyin ba ne? Illa an takuna tijara, sai dai in kasuwanci za a yi shi a fili. Shi yasa aka hana caca, aka hana dara da za a zo a saka kuɗi a kai. Haka kawai wani yana kwance ya ci kuɗin wani, aka hana cin kuɗin riba, kuɗin ruwa. To kamar yadda aka hana dukiya da jini, to haka mutunci. Abin da ake nufi da mutunci, kowane ɗan adam yana so a ce masa mutumin kirki, yana so a ce masa na Allah ne shi. Ko da zai yi laifin, ba kiran ka zai yi ya ce ka zo mu je zan yi laifi kaza ba. Ko ila sai dai je iyo a ɓoye, asirinsa itunu. To asirinsa ya tonu, har yanzu taɓa mutuncinsa bai zama halal ba. A zo a zauna a ce ai wanan nan naka yayi kaza, haramun wallahi. Kuma in baka taɓa saba wa Allah ba sai wannan kaɗai ya isa yana ka shiga aljanna. Wallahi ya isa ya hana ka shiga aljanna, dan Allah baya zalunci. Saboda haka magana ka zauna kai gulmar wani, ko ka zo ka tallata wani saboda siyasa ko saboda wani abu, sai dai inda maslaha ta shari'a. Aure ne zai yi, aka zo aka tambaye ka tsakani da Allah. A'a, hulɗa ce za a yi da shi, ka fahimci in ka bari baka zo ka faɗi gaskiya ba, ka faɗi ka raunana shi ba, bayan Allah za su cuci, maslaha ta shari'a za ta iya yarda. A'a, fitowa aka yi za a bashi wata amana, kuma doka ta yarda cewa a zaɓi duk wanda ya fito, kai kuma kana jin tsoron kada mutane su ruɗu da zahirinsa, ka ce to tsakani da Allah wannan mutumin baya sallah, kuma yanzu an gurfanar da kai kana da hujja da dalili. Amma magana ka zo ka faɗi wani yayi kaza ko yayin, shi yasa aka yi wa'ansu sarakuna a da da ba sa karɓar gulma. Wani ya zo ya kawo wani halifa daga cikin khulafa na Bani Al-Abbas ne ko Bani Umayya, ya kawo mai gulma cewa makwabci na da yake kun san an yi lokacin da duk wanda ya balaga yana zama soja, sai a ɗauke ku a kai ku ribaɗi, ku je ku yi gadi na boda. To in ka gudo wani yana zama hukuncin kisa ma. Wani ya zo ya ce ranka ya daɗe, labari na zo maka da shi da ɗumɗuminsa. Wallahi makwabcina duk sanda aka ajiye shi a boda gudowa yake yi. To kuma ba security ba su taɓa kama shi ba. Sai ce to yanzu zan baka zaɓi uku, ka zaɓi ɗaya, ka zauna mu kirawo shi, tunda mu jami'anmu ba su gan shi ba. Sai mu gaya masa cewa an ce yana guduwa, da gaske ne? In ya yadda za mu yanke mai hukuncin kisa kamar yadda muka saba. In ya ce a'a, tunda ba wanda ya faɗa sai kai, kai kuma za mu kai ka kurkuku maka haddin ƙazafi. Ɗaya kenan. Ko kuma in ba ka son wannan, to za mu ƙyale ka, amma ka tashi ka fita, kar ka ƙara zuwan mana nan. Ya ce ranka ya daɗe, wannan ɗin na fi so. To shi hauka yake yi, za a kawo shi a tambaye shi ya ce ya yarda, kuma ya ce za mu gaya masa cewa kai ka gaya mana. Ya ce to ranka ya daɗe, ina ganin a taimaka a zaɓi na biyun. Shi kenan. Wani can zai je ya yi wani abu a kanka ma, sai wani ya zo ya ce ai wallahi wani ga abin da ya faɗa a kanka. Wani aka gaya masa sai a yanzu shaiɗan ya rasa ɗan aike sai kai. Shi wancan ya mutunta ni baya so in ji, kai kuma yanzu kai burinka in ji abin da zai bata min rai. Qila li qad asa ilayka fulanun wa sukutul fata an ad-daymi aru. Qultu qad ja'ana wa ahdatha udhran diyatu dhanbi indana al-i'tidhar. Mutun ya zo ko laifi yayi, in ya zo ya ce ya tuba ya daina, sai ka masa uzuri. A so ake yi ko masu banna, wallahi in za su shiga su dinga yin ɓannarsa a ɓoye, in ka gansu ma kakka kuskura ka nuna ka gansu, ka roƙa musu Allah ya suturta su, kai kuma Allah ya kare ka ya hana ka aikata irin wannan abu. Allah ya tsare mu. To mutunci yana da matuƙar abu na in muka tsinke muka dinga wannan bayani. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa satalqauna rabbakum, za ku gamu da Ubangijinku. Wannan shine mahallin shahidi. Kaga za ku gan shi kenan ko? Wannan hadisi yana tabbatar da za a ga Allah ranar alkiyama. Raddi akan jahmiya.
Fa yas'alukum an a'malikum, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku ayyukan kowa, sai Allah ya tambaye shi. Don haka ku yi taka tsantsan, ku san aikin da za ku yi wanda in Allah ya tambaye ku. Hadisin Abu Barzah al-Aslami ya faɗa, za a tambaye ka rayuwarka, samartakarka, kuɗin da ka samu, yadda ka samu da yadda ka kashe, ilimin ka kayi aiki da shi. Fala ya ce cewa ala, ina jan kunnen ku, ku saurara, fala tarji'u ba'di dhullalan. Yanzu dai manzo Allah ya tabbatar da sahabbansa dukkan su akan tafarki suke. Yace kar ku koma batattu bayana. Me bata shine ku saki Qur'ani da sunna, shine bata. Manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku ya dinga kashe sashi, yana sara wuyan sashi. Manzo Allah ya ce ala, ku saurara, liyubligha ash-shahidu al-ghaiba, wa'anda duk suke nan wannan maganganun na wasu ɗauka su kai wa'anda ba sa nan. Fala'alla ba'd man yablughuhu, wataƙila wani daga cikin waɗanda za su ji wannan hadisin an yakuna aw'alahu, ya ma fi kiyaye maganar da fahimta min ba'd man sami'ahu, fiye da wanda ya ji. Zaka iya zaka ce manzo Allah ya ce kaza, shi kuma wani Allah ya buɗa masa ma ya iya gano abubuwa da yawa a cikin maganganun manzo Allah sama din, kai ko iya abu ɗaya ka gane. Shi yasa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhum. To jama'a, saboda rashin lokaci, a wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawace shi ta hanyar Muhammad ibn al-Musanna, ya rawace shi ta hanyar Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi al-Basri, wanda ya rasu 252. Shi kuma ya ji daga Sufyan shine Ibn Uyayna, sai kuma shi kuma ya ji daga Abu Ayyub as-Sakhtiyani, Allah ya ji kansa da rahama, al-Basri Maula Anaza, alkunyarsa shine Abubakar, shi Ayyub ibn Abi Tamimata as-Sakhtiyani, fatal fitiyan kenan, malamin Maliku da sauran manya-manyan malamai. Abu Muhammad ibn Sirin, wannan duk mun yi tarjumar su da dadewa. Ayyub ya rasu 131, shi kuma Muhammad ibn Sirin ya rasu shekara ta 110, dukkan su thiqat ne min rijal sita. An Abi Bakrata shine Abu Bakrata Nufai' ibn al-Harith, Allah ya ƙara yadda a gare shi, al-Thaqafi, wanda ya rasu shekara ta 50 ko 51 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da wannan sai zama mun zo ƙarshen wannan babi mai matuƙar tsayi, babu qaulullahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Kuma babin ya ƙare a hadisi na 7448. In Allah ya yarda yanzu za mu shiga babi na 25, shine sabon babi wanda babu inna rahmatallahi qaribun minal muslimin, kuma za mu tashi daga hadisi na 7448. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, bismillah. Na'am.
Dilolin mu suna ba mu farashi ko da mun ɗauko kayan ba sai ko sai muka ɗauka bayan.
Eh.
Mai saye idan ya zo, za ka sayar da wannan kayan kai tsaye mu je mu ɗauko ba.
A ai ka ce a kasuwa kuke, shi kuma a kasuwanci yana da nasa ƙa'idojin. A cikin kasuwanci akwai abin da yake ya halatta, akwai abin da bai halatta. Misali, akwai mu'amala ta taimakekeniya tsakanin makwabci da makwabci na kasuwa, tsakanin mai gida da yaransa. Misali, idan makwabta ne ku, kayanka sun ƙare. A tsarin al'adar ku ta kasuwa ya yarda ka je ka karɓo kayan a wajensa da farashi sananne, amma ka yi masa sharaɗin cewa in kayan ba su ba za ka dawo masa da su. Ko da kun nasanta ko ba ku nasanta ba, an saba haka ake a kasuwa. Akwai wanda kuma in dai ka karɓa to ka siye shi kenan, ya zama naka. To wannan duk abin da ka ƙara akai kayi daidai. Eh, abin da bai halatta ba shine kayan da baka da shi, wani ya zo siya, ka zaunar da shi, ka je ka siyo, ka karɓo shi a wani shago, ka ɗora riba, In kuma ba a siya ba ka mayar masa ba tare da irin wannan agreement din. Manzo Allah ya ce wala tabi ma laysa inda, kada ka siyar da abin da ba naka ba. Kuma a wani hadisi ya ce wala tabi ma la tadman. Dalili ko shine ba a yadda ya zama kawai wato interest ɗinka a wannan kayan shine ka ci riba ba, amma banda asara. Duk kayan da zaka ci riba to ka yadda cewa an asara ta kama zaka iya yadda da ita, amma ba za ka ce ai tunda asara ce kayan nan sun samu matsala ai mayan masa zan yi, amma in riba ce kuma zan kwashi nawa. To wannan sai ya zama a'a, ka saba wa ƙa'ida al-kharaj bil zaman. Eh, Allah ya sa mu dace.
Wani ma kila zai gaya ma cewa in dai haka za ka sai da kuka kuka kuka.
To ka gani?
Domin mu ma a nan misali in ya baka 500 mu ma a nan da 700 muke so.
Haka ne.
Ka gani? Saboda haka in dai saboda haka lalle wani suna zai ke karɓar.
To sa na'am.
Wai kamar malaman hadisi suna ga kamar yadda ma Siƙa ne.
Na'am. Na'am. Eh.
Me ake nufi wannan
Abin da ake nufi da sika shine ya cika wa'yan sifofi guda biyu wanda sai da su za a rawaici hadisin mutum ya zama ingantacce. Na ɗaya, ta fuskar addini ba shi da damuwa. Musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, mai gaskiya ne, ba shi da ƙarya, ba shi da kaza. Duk ta fuskar addini ya kai nagartacce. Baya bid'a, baya fasikanci. Sai kuma ta ɓangare na biyu yana da hadda. In ka bashi hadisai 100 ko shekara nawa za a yi za ka zo ka samu 100n nan. Da wahala ya maka kuskure, in za ka yaka so 100 mai yiwuwa kuskurensa bai kai ma a ƙirga ba. To in ya haɗa wannan sifofin guda biyu ya zama siƙa. Wani kuma yakan zama yana da haddar amma yana da matsalar addini. Sai a ce wannan hafizun ne amma sai dai yana da matsala ta bid'a, dan shi'a ne ko kaza ne. Wani kuma ba shi da matsalar addini amma yana da matsala hadda. In ɗan kaɗan ne sai a ce masa saduq. Yana da gaskiya amma yana ɗan kuskure. In ya ɗan haura haka sai a ce masa lahu awham ko yahim, yana ɗan yin kuskure ko wani abu. In kuma gaba ɗaya babu hadda sai a ce masa da'if, yana da rauni, sai a ce masa mai rauni ne. To daga nan malaman hadisi suna iya gane ko yaya za su ce masa. Allah ya sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.
ko ya
In an ce thiqa din to ya cika wayannan bangarori guda biyu ne. Sai Allah ya samu da yake.